Yusuf ɗan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana mahaifiyarsa a matsayin jajirtacciya. Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Aisha Muhammadu Buhari ta yi fice ne wajen faɗin duk abin da yake ranta ba tare da tsoron wani abin da zai biyo baya ba. A wajen ƙaddamar da littafin da aka rubuta na Aisha Buhari Being Different akan tarihin tsohuwarsa, ya bayyana wacece mahaifiyarsu. Yusuf Buhari, wadda shine kaɗai ɗan shugaban ƙasa, 'yan uwansa duk mata ne, ya ba da labarin irin dankon da ke tsakaninsa da mahaifiyar tasu. Daily Trust ta rawaito Yusuf Buhari yana cewa bai isa ya yi wani abu a rayuwarsa ba ba tare da ya sanar da mahaifiyarsa Aisha Muhammadu Buhari ba, amma duk da haka Malam Yusuf Buhari ya ce wani lokaci yakan yi watsi da batun mahaifiyarsa ya je ya aikata abin da bata amince ba. Tana da matuƙar soyayya da ƙauna, ina kiranta Dakta, daktan da bata yi karatun ilimin likitanci ba, tana da maganin kowace matsalar mutum da yake da ita. Ya ci gaba, tana da magani nan take a kan duk abin da ka kawo mata, tana da ban dariya, jajirtacciya wadda kada ka sake samun saɓani da ita. Ba ta ja da baya har sai ta ga ƙarshen lamura, tana faɗin duk abin da yake cikinta, kuma tana tsaya tsayin daka a kai, inji Yusuf Buhari cikin littafin. Mai ɗakin tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Jonathan ta amsa gayyatar Aisha Buhari ta halarci bikin ƙaddamar da littafin da aka yi. Taro ya yi taro, amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai samu damar halarta ba domin yana ƙasar England inda manyan likitoci suna duba lafiyar jikinsa. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.